الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 11 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 10 shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tuke ne a ƙarshen aya ta 30, za mu fara daga kanta yau sai mu bi da abin da zai biyo bayan ta insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi a taƙaice. Mai tambayar farko yana nuna ko tana nuna cewa asalin iyayenta mutanen ƙasar Libya ne, ko mahaifiyarta 'yar Libya ce, mahaifinta ko mutumin nan. To suna zaune a nan tare da mahaifin da mahaifiyarta a haɗe, sai aurensu ya mutu, sai uwar ta koma ƙasar Libya da zama, dama can ne ƙasarsu. Daga baya sai Allah ya karɓi rayuwarta. To kuma sai take son ta je ko yake son ya je, tunda a cikin tambayar ba bayanin cewa mace ne ko namiji, wato yake son ya je can Libya din, wala Allah dan yayi ta'aziyya ga dangin mahaifiyar, amma mahaifin kuma ya hana shi tafiya. Shin idan ya je ba tare da izinin mahaifin ba ya yi laifi? In dai har sada zumunci za ka je don ka sada zumuncin yan uwan mahaifiyarka a sanadiyar rasuwarta, ka jajinta musu mutuwar, ku yi wa juna jaje, wannan babu laifi ko da mahaifinka bai yarda ba, tunda baya da hujja na ya hana ka wannan zumuncin. Zumunci abu ne mai girma. Uba idan sun rabu da mahaifiya, kada hakan ya sa ya hana 'ya'ya su je wajen mahaifiyarsu, ko kuma ita mahaifiya ta hana 'ya'ya su je wajen ubanta ko wajen dangin uba, wajen dangin ubansu. Wannan kuskure ne da waɗansu suke yi dan saboda ƙila wani abin da uwar ta yi lokacin da take da rai sai ya huce akan 'ya'ya, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, wato yanke zumunci wani nau'i ne na fasadi a ban kasa. Allah ya tsare mu. Wannan ke cewa ɗaukan jinin mutum a asibiti domin yin wani gwaji yana karya azumi? Ɗaukan jini a asibiti don yin wani gwaji baya karya azumi. Haka mutum ya yi tuntuɓe, ya faɗi, ya dauje a jikinsa ko ya ji ciwo jini ya fita, wannan ma baya karya azumi. Fitar jini daga jikin ɗan adam baya karya azumi. Ka yi bayani akan carbi cewa baya da asali a cikin addini, to amma akwai wani littafi mai suna Aljawi lil Fatawi, ina jin Alhawi ne, ka sa ɗigo a ƙarƙashin jimun sai ka cire wannan digon, Alhawi lil Fatawi na Malam Abdurrahman ibn Abubakar ibn wane ne As-Suyuti, ya nuna cewa carbi yana da asali cikin addini. Ai banda wannan, shi littafin Suyuti ya ce ma maulidi ma kuma addini ne, amma ya yadda kirkiro shi aka yi, ce amma kuma babu komai addini ne. Wannan yana ɗaya daga cikin kurakurai da malamai suka ci gyaran sa, mu muka karanta muka gani, dan ire-iren mu ba mu isa mu ci gyaran Suyuti ba, dan babban malami ne, an sallama masa a fage da dama na ilimi, yana da mahasin da yawa, yana da hasanat da yawa, amma kuma ba masumi ba ne ba, yana da waɗansu kurakurai da ya na ilimi wanda malamai sa'anninsa wanda suka yi zamani da shi ko wanda suka zo bayansa suka bayyanar, suka faɗakar dan a gani a kauce musu. Har akwai wanda suka kausasa harshe akan wannan littafin Alhawi lil Fatawi, suka ce kamata ya sa masa suna Alhawi lil Balawi, wato littafin da ya tara bala'ai saboda bid'o'i da dama da ya giggina a cikin littafin ko waɗansu kurakurai na ilimi. Amma fa kar ka manta, kamar yadda na faɗa, Imamu Suyuti malami ne ko shakka babu, malami ne a lugha, malami ne a tafsiri, malami ne a wani ɓangare na ilimin hadisi. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a littattafansa dan sun yaɗu a ban kasa. Yanzu ko da Jalalai ne kadai, yaɗuwar Jalalai ne a duniya, wanda malamin sa ya rabi shi ya zo ya ƙarasa rabin, yaɗuwar Jalalai ne a duniya ai kusan har waɗansu suke mubalaga cewa duk inda rana ta je to Jalalai ne ya je wurin, sai dai in ba musulmi a garin. Kaga Allah ya sanya albarka a wannan littafin. Ka duba littafin sa kuma Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, wanda aka karrara shi a faculty na Qur'ani a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ka duba littafin Tadribin Rawi cikin Mustalahul Hadis, shi ma da yana cikin muqarrarat, wato littattafan da ake karantar da su a Kulliyatul Hadis a Jami'ar Musulunci ta Madina. Da littattafai da dama da yi waɗanda suke da albarka da kuma ilimi a cikin su, kuma ana amfanuwa da su. Amma dai kowane mutum akan ɗauke shi ne a ɗora akan ka'idar da Imam Malik bayar: kullun yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr, fa ashara ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kowane mutum a ban kasa ana iya ɗaukar maganarsa da ta dace da daidai a karɓa, wadda kuma ya kuskure a ƙyale masa kayansa. Yace sai ma'abucin wannan kabari, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Da haka ya dan uwa, wannan littafi na Suyuti haka ne abin da ka faɗa akwai shi a ciki, amma kuma bai nuna cewa abin yana da asali cikin addini ba, kamar yadda ya kawo maulidi kuma bai nuna maulidi yana da asali ba. Shi da kai shi ya ce maulidi din bid'a ne, kirkiro shi aka yi, amma kuma ya ce a ci gaba da yi. Kaga ba za a biye masa ba kan wannan maganar. Wato duk wanda yake magana ta ilimi akan maulidi, duka ijma'i aka yi, ba inda aka saba, da wanda yake inkari da wanda ya ce ayi duk sun yadda bid'a ne. Sai dai wanda suka ce kar ayi sun ce dan manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, wanda suka ce ayi suka ce akwai bid'a mai kyau, bid'a ne amma mai kyau. Amma ittifakin bid'a ne kowa ya sallama. Jahilai waɗanda suke magana da ba da ilimi ba su ne suke cewa maulidi addini ne ko su ce ba bid'a ba ne. Amma duk malami ya yarda maulidi bid'a ne, duk malami wanda duniyar ilimi ta san shi, wanda baya da son zuciya. Mace sai take yawan ganin aljanu, to yaya za ta yi? Yadda za ta yi shine ta rinka yawan karanta alkur'ani ko kuma a karanta mata alkur'ani a matsayin ruqya. A samu wani malami mai tsoron Allah, mai kwatanta gaskiya, mai kwatanta bin sunnar annabi, ya karanta mata alkur'ani. Karanta wa mutum alkur'ani na taimakawa wajen kore aljanu daga jikinsa. To waɗannan su ne takaitattun tambayoyin da muke tare da su. Za mu tashi a inda muka fara a jiya, faɗin Allah ta'ala wa qalat al-yahudu uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, wato aya ta 30 kenan cikin suratul Tauba. Qala bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito hadisi da sanadi kyakkyawa zuwa ga Abdullah dan Abbas. Qala ya ce ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Sallam ibn Mishkam wa Nu'man ibn Awfa wa Sha'as ibn Qais. Waɗannan mutane guda uku wanda suna cikin shugabannin Yahudawa sun zo wajen Annabi, wa Malik ibn Saif da na hudun su shine Malik ibn Saif. Faqalu suka ce kaifa nattabi'uka wa qad tarakta qiblatana, ta yaya za mu ba addinin ka gashi ka bar alqiblar mu, da kana kallon Baitul Maqdis kana sallah, yanzu kuma ka juya kana kallon Makka kana sallah, ta yaya za mu bi ka? Fa anzalallahu fi zalika min qawlihim, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wani sashi na zancen su wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai karanta musu su ji su san wahayi ake musu, shine wannan aya wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, haka su kuma Kirista suka ce Annabi Isa wanda shine al-masih dan Allah ne. Lafazin al-masih wannan kalma ta yi tarayya da al-masihu Dajjal, wato akan cewa Dajjal al-masih, akan ce da Annabi Isa kuma al-masih. Sai dai malamai suka ce shi Annabi Isa masihul baraka ne, wato Almasihu ne wanda ke ɗauke da albarka, amma kuwa wancan kuwa masihu ne wanda yake na al-khusran wal khasara, na tabewa da hasara. Sannan an ce wa Annabi Isa Almasihu li'annahu yamsahu al-marida fa yabra bi idnillahi ta'ala, yakan shafi mara lafiya sai mara lafiyan ya warke da izinin Allah. Yamsahu al-mauta fa yuhyuna bi idnillahi ta'ala, fa yahyuna bi idnillah, yakan shafi matattu sai su rayu da izinin Ubangiji. Kaga Almasihu din kenan. Amma shi ko Dujjal an ce masa suna almasih li'annahu yamsahu al-ardha bi qadamaihi, wato yana shafar ƙasa da tafin kafarsa. Abin nufi zai kai ya komo ya karaɗe ko ina cikin duniya sai kafarsa ta je, in ban da gari biyu Makka da Madina zai ishe mala'iku suna gadi ba zai iya shiga ba. To da haka wancan da haka aka ce masa almasih, Annabi Isa kuma dan wannan aka ce masa almasih. Da haka suke cewa Annabi Isa masihul huda, wancan kuma su ce masa masihul dalala. An gane ko? Wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, Kirista suka ce wai Annabi Isa dan Allah ne. Sai Allah ce zalika qauluhum bi afwahihim, waɗannan zancen su kenan da suke faɗa da baka wanda yake babu kamshin gaskiya a cikin sa. Yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl, suna kamanceceniya da maganar waɗanda suka kafirta a da. Waɗansu malamai suka ce waɗanda suka kafirta a da ana nufin iyayensu da kakanninsu Waɗanda su jikokin suka gaji aƙidar daga wajensu. Waɗansu malaman suka ce a'a, wato ana nufin waɗanda suka kafirta tun da, ma'ana kafiran Makka, domin a cikinsu akwai waɗanda suke jingina ma Allah ɗa ko ‘ya'ya. Dan kafiran Makka suna itikadi, suna ƙudurin cewa da Jibril da Mika'il da ragowar mala'iku dukkan su banat ne, ‘ya'ya mata ne. Sannan baya ga haka kuma ‘ya'yan Allah ne. To kaga kenan idan su Kirista da aka ba su littafi wanda ya kamata su kauce wannan aƙidar, sai kuma su ma suka gina a kai. Su Yahudu da aka baiwa littafi wanda ya kamata su kauce wannan aƙidar, sai ma suka gina a kai. Kaga ya zama qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl. Sai ya zanto a nan gurin zargi ne ake yi ga Yahudawa, tunda akwai littafin Attaura a gare su wanda wahayi ne na Allah wanda ya aiko wa Annabi Musa alaihi salam, kuma annabawa da dama suka zo suka jaddada yin aiki da ita, ciki har da Annabi Uzairu. Dan ya hukumu bi annabiyuna allazina aslamu lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbar bima suhbizu min kitabillah. Sannan kuma su kansu wato ainihin Nasara waɗanda an saukar da Linjila ga Annabi Isa don ta zama shari'a kuma ta ƙunshi tauhidi da kaɗaita Allah, amma tare da haka su yarda mutanen Makka maguzawa su yi musu barbarar wannan aƙida ta danganta ma Allah ɗa kuma su yarda, kaga ya zama abin zargi. Zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl. Sai Allah ce qatalahum Allahu anna yufakun, wato halaka ta riske su, halakar Allah za ta hau kansu. Anna yufakun, ta yaya suka bari ake kautar da su daga tafarkin gaskiya. Aya ta gaba.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ubangiji ce ittakhazu ahbarahum. Lafazin ittakhazu, wannan wawul jami'i din da ke ciki tana komawa ne zuwa ga Yahudu da kuma Nasara, wato Yahudawa da kuma Kiristoci. Ittakhazu sun riki ahbarahum malamansu wa ruhbanahum da masu yawaita ibadar cikinsu. Domin lafazin ahbar jam'i ne na kalmar alhabru. Idan an ce alhabru, malami ko masani, akan yi wa hawun din fataha a ce alhabru, akan kuma yi mata kasra a ce alhibru. Kowanne ka faɗa a larabci yayi. Kamar yadda ar-ruhban jam'i ne na ar-rahib. Idan an ce ar-rahib a larabci ana nufin al'abid al-khashi, wato mutumin da yake mai tsoron Allah ko mutumin da yake mai yawaita ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ittakazu ahbarahum, sun bi masanan cikin su, wa ruhbanahum da masu yawaita ibadar cikin su, suka riƙe su a matsayin arbaban min dunillahi. Arbab jam'i ne na rabbu, wato sun riƙe su a matsayin alloli ba Allah ba. Wal masih ibn Maryam, kuma sun riƙe Annabi Isa shi ma a matsayin Allah banda Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana sun yadda da Allah a matsayin babban Allah, amma kuma sun sanya masa kishiyoyi, Annabi Isa Allah, sannan su Yahudu Uzairu ma Allah, sannan kuma wato ainihin malamansu da suke biyewa su ma da alloli ne. Haka kuma masu yawan ibada da gudun duniya da tsantseni a cikin rayuwarsu, wai su ma duk alloli ne. Shine ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam. Ubangiji ta'ala ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu. Wa ma umiru, ba umarce su da komai ba, illa liya'budu ilahan wahidan, sai kawai su bautawa Allah abin bauta guda ɗaya. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata gare shi. Abinda ake nufi da tsarki ya tabbata gare shi, kamala da cika ta tabbata gare shi. Kamala kishiyar nakasa, babu wata nakasa tattare da Allah. Jingina masa ɗakuwa nakasa ce, haka jingina masa mata nakasa ce, jingina masa abokin tarayya duk nakasa ce. Domin mai mace yana da bukatuwa zuwa ga matarsa, mai ɗa ko ‘ya'ya yana da bukatuwa zuwa ga ‘ya'yansa. To jingina ɗa ga Allah ya zama jingina ma Allah nakasa da tawaya. Shi yasa ce subhanahu, ya tsarkaka, amma yushrikuna, daga abin da suke taran ya shi da shi, su haɗa shi da shi a matsayin ɗa, a matsayin mata, a matsayin abokin tarayya.
To kaga wannan aya tana nuna zargi a gare su don sun riƙe malamansu da masanansu. Wato lafazin ahbar, malamai suka ce yana koma zuwa ga Yahudawa, tunda su ne suke baiwa ilimi muhimmanci, sai dai kuma kash, ba sa aiki da ilimin. To su kuwa mabiyan sai suke ɗauka ai malam wani ba zai man ƙarya ba, don haka gaskiya zai faɗa mu. Su ko malaman akwai son zuciya ta tare da su ta yadda ba za su faɗa musu gaskiya ba. To sai mabiyan suka riƙe malaman, sai malaman suka kai su suka baro. Amma su Nasara ko Kirista, su babu ilimi da yawa a cikin addininsu, dan ba za ka samu wanda ya haddace Bible ba irin yadda za ka samu mahaddatan Alkur'ani. Yanzu a nan garin Maiduguri kawai a ce gaggan mahaddatan Alkur'ani ba za su kidayu ba, amma ka kawo mahaddacin Bible a kakaf ɗin Najeriya, kila ba za ka samu ba a kakaf Najeriya. Amma yanzu ko a nan masallacin idan aka ce kawai ana son zunzurutun mahaddata Alkur'ani, mafi karanci a samu 100 ko 200 ko 300. Wannan shine kyakkyawan zato na ga waɗannan fuskoki masu albarka da ke gabana, da su da na wajen, da su da na wajen. Lalle akwai gaggan mahaddata, ko shakka babu. Alama a nan gurin shine duk inda na ja aya ba daidai ba, akan mayar da ni kan daidai idan na yi kuskure, saboda mu'jiza ta Alkur'ani. To wanda su ko ba za ka samu mahaddata littafin su ba tattare da su. To wannan yasa ilimi baya da yawa a cikin su. To tunda ilimi baya da yawa a cikin su, sai suka furuɗuwa da mai gudun duniyan cikin su. Cikin su duk wanda yake da gudun duniya, baya cin mai kyau, baya shan mai kyau, ya ƙi ya aure, kaga alamar gudun duniya kenan. Yana tafiya kafa ba takalmi, kai ba hula, alamar gudun duniya kenan. To sai su ruɗu da shi, su ɗauka cewa wannan shine babban titi express zuwa ga Allah. To shi kuma sai ya kai su sai ya baro. To shine sai Allah ya zarge su gaba ɗaya. Waɗancan sun riƙi malaman su waɗanda ba tsoron Allah tattare da su, waɗannan ku sun riƙi jahilan masu ibadar cikin su. Dan abu ɗaya kaɗai baya tsirar da mutum: ilimi ba tsoron Allah baya tsirar da ɗan adam. Tsoron Allah ba a garwaya da ilimi ba baya tsirar da ɗan adam. Ina fata an fahimta. Khushu'i da zuhudu da gudun duniya kadai baya tsiratar da mutum. Dan inda wannan ne kadai zai sa mutum ya tsira, da su Aflatun da su Aristotelis, manya-manyan arnan nan na daular Girkawa, su suka fi kowa gudun duniya, amma kuma kowa ya san cewa ba akan tafarkin musulunci suke ba. Da haka tsantseni da gudun duniya ba shine alama ta mai tsoron Allah ba. Mai tsoron Allah a ga tsantseni da gudun duniya garwaye da ilimi, tataccen ilimi. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu, laysa bitamwihi. Ilimin da ya ginu akan littafin Allah da sunnar Annabi bisa ga fahimtar magabata na gari. Fatawa idan ka kawo aka ce waye magabacin ka, ka ce Abubakar, Umar, Usman, Abu Huraira, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas. Amma ka fassara aya a ce ga yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara, ka ce ni ba ruwana da shi, ga yadda ni na gane. Kowa ya san wannan ba maganar ilimi kake ba, magana ce ta jahilci tsantsa. Dan ka'ida sai ka bi inda waɗancan suka bi sannan ka tsira. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Wallahi tallahi, duk abin da zan ɗauka ko ka ɗauka ko mu ɗauka a matsayin addini yau wanda bai samo asali ba daga sahabban manzon Allah, ba zai taɓa zama addini ba. Magana ce da Imam Malik yake faɗa da larabcinta ne na faɗa yanzu da Hausa. Yace ma lam yakun fi zalika al-yawmi dinan la yakunu al-yawma dinan. Abinda bai zama addini a wancan ranar, ranar da sahabbai suke da rai, to ba zai zama addini ba a yau, a ranar da shi Imam Malik yake. Kuma duba daga lokacin Imam Malik kuma zuwa yau, kaga dab yake da lokacin annabta, dan shi tabi'u tabi'ina ne, daga shi sai tabi'i sai sahabi. Amma ya ce a lokacinsa duk abin da ba a lokacin da bai zama addini ba a lokacin sahabbai, to ba zai zama addini ba a zamaninsa shi Imam Malik. To yaya mu kuma yanzu abin da bai zama addini ba a lokacin sahabbai ya zama addini mu yanzu a lokacin mu a nan garin Maiduguri? Dan me? Ina fata an fahimta. Saboda haka kar mutane su rudu da malamin da baya da tsoron Allah, kar mutane su rudu da mai gudun duniya wanda babu ilimi tattare da shi, jahili ne. Kuma ka san inda jahilci yake da yaudaran mutane. Jahilci yana da wata matsala guda ɗaya. Yanzu idan na tambaye ku menene jahilci, sai ku ce mun mai rashin sani ko wanda baya da ilimi. Wannan haka dai waɗansu mutane da dama suke faɗa, amma waɗansu daga cikin malamai suka ce rashin sani ba shine jahilci ba. Ka fahimci kuskure kana tsammanin daidai ne shine jahilci. Ka ɗauki kuskure ka mayar da shi daidai, a ce dawo ka ce ba zan dawo ba, haka na fahimta, wannan shine jahilci. Domin wancan na farko rashin sani ya zama shine aljahilul basir. Wannan ko wanda ya fahimci kuskure yana tsammanin daidai ce, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, to shine aljahilul murakkab, la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba kuma bai san bai sani ba. To wannan shine jahilcin da yafi muni.
Dan haka ya ƴan uwa musulmi, duk ilimin mutum in baya da tsoron Allah baya zama abin koyi. Duk yawan ibadar mutum da gudun duniya da zai nuna a fili, in babu ilimi tattare da shi, ba akan mizanin Qur'ani da hadisi ya tsora takawarsa ba, da gudun duniyansa ba, da zuhudunsa ba, wannan shirme ne. Su Aflatun sun riga shi, su Pythagoras sun riga shi, su Aristoteles sun riga shi, manya-manyan arna a daular Girkawa sun riga shi. Idan ka dawo kuma tarihin musulunci, falasifatul Islam da ake cewa falasifatul Islam, wanda musulunci baya da malaman falsafa, amma tajawuzan kamar yadda waɗansu suke faɗa, irin su Ibn Sina, irin su waye, duk sun riga irin waɗannan gudun duniya. Amma kowa ya san cewa gudun duniya su shirme ne tunda suna nesa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kar ka rudu da malami sai yana da takawa, kar ka rudu da mai yawan ibada sai yana da mai, sai yana da ilimi. Mai yawan ibada jahili kar ka rudu da shi, bata lokacin sai ki. Malamin da baya da takawa kuma kar ka rudu da shi, baya da tsoron Allah kar ka rudu da shi, bata lokacin sai ke. Sai mutumin da ya gwama tsakanin ilimi da tsoron Allah. Da wannan ne al'ummar manzon Allah ta yi fifiko akan sauran al'ummomin baya. Yahudu sun girmama ilimi kuma suna da shi, kuma Allah ya ba da shaida suna da shi. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Allah ya ba da shaida suna da ilimi, amma ba su yi aiki da shi ba, dan haka bai tsira da su komai ba. Su kuma waɗannan jahilai ne, ba su da ilimi. Saboda haka da ba su da ilimi su nasara, su kuma sai Allah ya sa musu suna ad-dallin, batattu. To kuma sai ake son kai ka tsaya a tafarki na tsakiya, ilimi, aiki. Aikin da ke nan ɓangaren sai ka ɗauka, ilimin da ke nan ɓangaren sai ka haɗa, sai ka garwaya su da juna, sai ya zanto ilimi haɗa da aiki. Amma ilimi kaɗai ba aiki ba tafarkin tsira ba ne, aiki kaɗai ba ilimi bisa ga jahilci ba tafarkin tsira ba ne. Allah sa mun gane. Ubangiji ta'ala ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Adi ibn Abi Hatim, Adi ibn Hatim kai, Adi ibn Hatim qala ya ce ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, na zo wajen annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wa fi unuqi salibun, a lokacin a fuskata da cross ɗina a rataye da shi, min zahabin, na zinariya. Fa qala, sai manzo Allah ce ya Adi, itrah anka hadha wasan, ya kai Adi, jefar da wannan gunkin daga wuyanka mana. Wa sami'tuhu yaqra'u fi Bara'a, na ji kuma annabi na karanta wata aya cikin suratu Bara'a, ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Qala, sai Adi ya ce da manzo Allah, amma innahum lam yakunu ya'budunahum walakinnahum kanu idza ahallu lahum shay'an istahalluhu wa in harramu alaihim shay'an harramuhu. Yace a a, mabiya malaman Yahudawa da mabiya masu yawan ibadan cikin Kirista ba su bautatawa malaman su ko kuma masu ibada cikin su ba, amma abin da ya faru shine in sun halatta musu haram sukan bi su akan haka, in sun kuma haramta musu halal sukan bi su akan haka. Su halatta haram su bi su, su haramta halal su bi su. Sai manzo Allah ce tilka ibadatuhum, wannan ita ce bauta din. Dukkan mutumin da zai haramta maka abin da Allah ya halatta maka kuma ka bi shi, ya zama ka bautata masa baka sani ba. Dukkan mutumin da zai halatta haram kuma ka bi shi, shi ma ya zama to ka bautata masa kenan. Abin nufi dai bautar malami baya nufin kwantawa da yin sujada a gabansa kadai. Ya kawo abin da ba addini ba ka bi shi kana cikin sani, wannan ya zama nau'i ne na bauta a gare shi. Don haka malamai suka ce bin malamai idan an kaucewa tafarkin gaskiya kashi uku ne. Bi na farko, malami ya faɗi son zuciya ko ya faɗi kuskure, kuma ka yadda kuskure ne, ka fahimta cewa kuskure ne, an fahimtar da kai kuskure ne, amma ka gwammace gara ka bi shi sama da ka bi gaskiya. Wannan ko shakka babu ka bautata miki, daidai da mai bautar gunki tsakaninka da shi. Na biyu, malami ya faɗi son zuciya ko ya faɗa cikin kuskure, ka gani kuskure ne, kana itikadin kuskure ne a cikin zuciyarka, ka yadda zancen Allah shine daidai, zancen manzon Allah shine daidai, amma kuma sai ka bi malamin dan wata manufa taka ta duniyarka da kake son ka samu, amma a zuci ka san cewa kuskure yake kuma kana itikadin kuskure ne. Suka ce wannan abin da kai sunan shi kaba'irul zunub, daidai da mashayin giya da idan ka tambaye shi me hukuncin zai ce haramun ne, amma kuma ya sha. Daidai da mazinacin da idan ka tambaye shi me hukuncin zina zai ce haramun ne, amma kuma ya je tsakiyar zina. Daidai da barawon da zaka ce me hukuncin sata zai ce haram ce, amma kuma yayi. To abin nan da kai baka kafarta ba, amma ka je wa babban laifi daga cikin laifuka, kaba'ir zunub kenan, kabira daga cikin kaba'ir zunub. Na uku shine wanda zai bi malami akan kuskure, malami akan son zuciya, amma shi yana tsammanin malamin a daidai yake saboda ƙarancin iliminsa, ƙarancin fahimtarsa, ƙarancin ganewarsa.
To wannan sai malamai suka kasa shi biyu. Na ɗaya daga cikinsu shine wanda akwai yiwuwar yadda zai biya gano daidai ko kuskuren malamin a tattare da shi, amma ya ƙi bin hanyar ya gano, kawai ya tsaya akan haka yana bin sa a makance, blindly. To wannan wato daidai yake da wancan na farko. Na biyu, ba yadda zai ya gane, dan kila malamin shi kaɗai ne malamin sa a garin su ko a shiyar su ko a unguwar su, bai ji wani baban da shi, bai gwama maganar wani da tashi ba yadda zai iya ganewa. Dan haka sai yake bin malamin tsammanin sa malamin daidai ke 100%. Malamai suka ce wannan yana da uzuri a wajen Ubangiji. Abin da yayi ba kafirci ba ne, abin da yayi ma baya cikin kaba'ir zunub. Amma daga ranar da Allah ya ganar da shi kuskure ɗaya cikin kurakuran da malamin ya ɗora masa, ya zama wajibi ya bi daidai din ya ƙyale kuskuren malamin. To haka ake karkasa malamai ko kuma mabiya malamai a ilmance. A nan gurin sai ka duba ka ga cewa kai a wani aji kake, a ajin farko ko a aji na biyu ko a aji na uku. Kar ka manta aji na uku A da B ne, a A ɗin kake ko kuma a B kake, ko kuma tunda larabci muke a alif kake ko a ba'un kake. Ma'ana sai ka san a wani aji dai kake. Da haka ya ƴan uwa musulmi, hakikanin gaskiya babu abin da zai tsamar da mutane sai ilimi. Shi ko ilimi, ilimi mai amfani, ilimin littafin Allah, ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi ilimi kamar yadda malamai suke cewa wato wahadatun mutakamila, ko da yana da bangarori kashe-kashe, takasimat dakhiliya, waɗansu rabe-rabe na cikin gida, ka ce wannan tauhidi, wannan fiqihu, wannan hadisi, wannan ilmul qira'at, wannan tafsiri, wannan tajwidi, wannan mustalah, wannan sira, wannan usulul fiqh, wannan alqawaid al fiqhiyya, wannan aljarh wa ta'dil, amma dukkanin su yakhdumu ba'daha ba'dan, sashin su yana hidima ga sashi, sashin su na taimakawa a fahimci sashi. Idan ka ɗauki ɗaya ɓangaren ba za ka iya fahimtar sauran ba, sai ka ɗauka duka, to sai ka fahimci kowanne daga cikin kowanne. Shine wani mai hikima yake cewa khuz min kulli shay'in shay'an wa khuz min shay'in kulli shay'in. Khuz min kulli shay'in shay'an wa khuz min shay'in kulli shay'in. Abinda wannan magana take cewa, a cikin komai ka ɗauki wani kaso, amma ka zaɓi wani abu ka ɗauki komai a cikinsa. A cikin nahawu, a cikin tafsiri, a cikin balaga, a cikin adab, a cikin sarfu, a cikin mustalahul hadis, a cikin usulul fiqh, a cikin sira, a cikin tajwidi, qira'at, a cikin komai ya zanto ka karanci wani abu koya yake. Amma sai ka zo ka ɗauki ɗaya kuma sai ka ɗauke komai da komai a cikinsa. Ma'ana ya zanto kana da specialization kina ilimi. Lokacin da kake matakin farko na sakandare ana karantar da kai wajen madda 10 ko ƙasa da haka ko sama da haka, amma kana ƙara yin sama ana rage masu dawo huɗu, kana ƙara yin sama su dawo kaza, har a zo a dawo da kai kan wani abu ɗaya wanda shi za ka yi mayata a kai, ka zanto shehun malami a kai, ya zanto shine kwas ɗinka. To wannan haka ka'ida take. Babu yanda za a yi kasan tafsiri baka da nahawu, baka da balaga, baka da adab, baka da sarf. Idan ko ka ce ka san su, wa an malamin ka, dan ba a iya koyon shi daga sama. Shi kuma ilimi ba a gadan sa. Ana gadan kuɗi, babanka idan attajiri ne ya mutu ka gaji kuɗi, gonaki, motoci da gidaje. Amma idan mahaifinka ya mutu yana malami sai dai ka gaji littattafai. Amma ya za ka karanta ko baka iya karantawa? Ba a gadan ilimi sai ka yi. Kuma shi ilimi kana yin shi ne a wurin mutane ƴan uwanka. Kai ba mala'ika ba zai ke zuwa wurinka irin da yake zuwa wajen manzon Allah, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wancan ilimi ne ladunni, daga Allah zuwa Jibril zuwa ga manzon Allah, babu wata wasuta a hanya. Amma mu ko duk ilimin mu yanzu akwai hanyoyi, akwai mutane da dole an san su. In ka san Qur'ani, waye karantar da kai? In ka san hadisi, waye malamin ka hadisi? In ka san fiqh, faɗi malamin ka a fiqh. In tafsiri ka karanta, faɗi malamin ka a tafsirin. Su wane ne malaman ka? Kuma wanda an san su, sun shahara a duniyar ilimi cewa malaman wannan fannin ne, ba ƴan kankan ba ba ne ba. Amma idan wani mai kankan ba da iya surutu ya je koyar da kai, wato mai iya surutu ya koya daga mai iya surutu, wato sanadin gaba ɗaya duk masu surutu. Ma'ana ya zama sanadinka gaba ɗaya na masu surutu ne, sanadinka ba na malamai ba ne ba kenan. Allah sa mun gane. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su ga sun bice hasken Allah bi afwahihim da bakunansu. Su suwa waɗansu daga cikin malaman Yahudawa da waɗansu daga cikin masu ibadar Nasara suna son su bice hasken Allah da bakunansu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce dukkan wanda ya san wani abu na gaskiya ya ƙi bi, to yana da kamanceceniya da Yahudu. Don haka duk ayar da take magana akan Yahudawa ta shafe shi ta kusa ko ta nesa. Sannan dukkan wanda ya zaɓi ya zauna cikin jahilci a cikin al'ummar mu ta musulmai, ya zaɓi ya zauna cikin jahilci, wani yana wasa da kwakwalwarsa ya ƙi nemi ilimi, to yana da kamanceceniya da Kirista. Duk ayar da ke zargin Kirista a cikin Alƙur'ani ko hadisin da ke zargin su ya shafe ka ta kusa ko ta nesa. Yaushe ne zaka tsira daga tuhumar ayar da take magana akan Yahudawa, daga tuhumar ayoyin da suke magana akan Kirista? Shine idan ka yarda ka yi ilimi baka zaɓi son zuciya ba, kuma idan ka yarda ka yi aiki da ilimi, wato kar ka yi aiki da jahilci. To a wannan lokacin ka korewa kanka kamanceceniya da Yahudu ko da Nasara. Ubangiji ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunansu. Wato kenan mai hujja ya kawo hujja, su kuma sai su kawo surutu. Mai bayani ya kawo bayani, su kuma sai su tayar da hayaniya. Wani lokacin ma idan ana karatu su ce a tayar da rikici, a tayar da hayaniya. Wannan sunnar kafaran da kenan. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Suka ce idan kun ji ana karanta alqur'ani kar ku saurara, ku yi surutu dan ku ci galaba, dan idan kuka bari kuka saurara za ku gane. To shi kuma baya son ku gane, su kuma ba sa son ku gane, to sai ku tada hayaniya. To idan aka tada hayaniya kaga babu ganewa, an tashi da hayrani, hayaya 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 hayaya. Ma'ana ka mayar da alqur'ani wajen surutu, wajen zagi, wajen ashariya, inda ake karanta ayoyin Allah, a karanta hadisan manzon Allah, a karanta maganganun sahabbai da tabi'ai. Wani daga cikin shugabannin yan bid'a wanda ya zo kwanan nan nan garin yake cewa idan kun ji Ahlus sunna suna karanta alqur'ani ko suna karanta hadisi ko suna wa'azi, to iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan gurin yana tuhumar hankalinka, ya mayar da kai mahaukaci. Domin in ya yarda kai da tsatsai ne sai ya ce to ka saurara ka ji, inda ya daidai ka karɓa, inda bai daidai bar musu kayan su. In ka ji Ahlus sunna na karanta alqur'ani ko suna haddasana haddasana ko suna tafsiri ko suna wani abu, to tsaya ka ji. In ka ji sun fassara daidai ka karɓa, in ka ji abin da son zuciya ne tsantsa ƙyale musu kayan su. Idan ya ce maka haka to ya girmama hankalinka da tunaninka, ya yadda kai ɗa ne irin yadda yake shi ɗa ne. Amma sai ya ce da kai in ka ji ana karatun iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan bai mayar da kai ɗa ba, ya mayar da kai bawa. Bai mayar da kai bil adama ba, ya mayar da kai dabba. Bai mayar da kai mai hankali ba, ya mai sai kamar hankali. Dan me zaka ce iya kace ana karanta Qur'ani kuma in fita a guje? Ana karanta Qur'ani kuma in gudu, ana jan aya kuma in tashi in yi surutu in yi hayaniya. Fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imrin minhum an yuta. Me ya same su ana wa'azi sai su gudu, sai su kawar da kai, sai su juya baya? Me ya same su? Ka'annahum humurun mustanfira, kamar jakuna na daji. Haka Allah ya ce jakin daji, farrat min kaswara, waɗanda suke gudu in sun ga zaki ko in sun ga maharbi. Ma'ana duk wanda ya ce in ana karanta Qur'ani ka gudu, ko in ana karanta Qur'ani ka yi surutu, ka yi hayaniya, ma'ana ya mu'amalance ka da waɗannan ayoyi na cikin suratul Mudassir. Ka annahum humurun mustanfira farrat min kaswara yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunan su. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai ya cika hasken sa. Ubangiji ta'ala shi ke taimakon sunnar annabi, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu bace. Sun fi mu shekaru, an riga sanin su kafin a san duk wani malamin sunna. To amma kuma sai ake sauraron Ahlus sunna, ba a sauraron su. Shi Ahlus sunna ba dan fuskarsa ko zanen da ke fuskarsa ba ake sauraron sa, saboda abin da yake ɗauke da shi na ayoyin Alkur'ani da hadisai, wanda zai faɗa sai mutane su ji ya dace da fitra da Allah halicce su akai, tsarki da Allah halicce su akai, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Abun ba shekaru ba ne, in ka faɗi gaskiya sai a ka ko baka da shekaru.
In ko kai ƙarya, kai dabaru da kwane-kwane, sai a kauce ma duk girman rawaninka, duk shekarunka, wallahi ba wanda zai saurare ka. Haka ne ko ba haka wani? Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Ubangiji shine ya turo manzansa bil huda da shari'a, wa dinil haqqi da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya ɗaukake shi akan dukkan addini, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ki. Da Ubangiji ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine ya turo manzansa da shari'a, wa dinil haqqi da addinin gaskiya. Shari'a alqur'ani kenan, dinil haqqi musulunci kenan, li yuzhirahu dan ya ɗaukake shi. Lafazin hu wannan zamirin yana komawa zuwa ga me? Shin yana komawa zuwa ga rasulahu ko kuma yana komawa zuwa ga alhuda wa dinil haqqi? Malaman tafsiri suka yi magana biyu. Magana ta farko suka ce ad-damir cikin li yuzhirahu yana koma zuwa ga manzon Allah. Ubangiji ya turo manzansa da shari'a da addinin gaskiya li yuzhirahu dan ya fifita shi annabin. An gane ku? Ala addini kullihi sai zanto ala ahlil adyani kulliha, akan dukkan ma'abuta wani mai duk wani mai addini, dukkan wani mai aqida, to Allah zai fifita manzon Allah akan sa. Duk wani sahibu da'awa wanda ya zo da wata da'awa ta daban wadda ba musulunci ba, ba tauhidi ba, ba kaɗaita Allah ba, to Allah zai fifita da'awar manzon Allah akan da'awarsa, zai fifici manzon Allah akan sa. Shine li yuzhirahu ala dini kullihi. Waɗanda suka ce li yuzhirahu yana komawa zuwa ga wato ainihin alhuda, wato kenan alhuda a nan dama shine alqur'ani, dinul haqqi musulunci, alhuda alqur'ani. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan, qur'ani kenan. An gane ko? Wa rahmatul lil mu'minin, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Rahama da ke cikin can qur'ani, haka nan ma rahmatihi qur'ani, haka kuma huda din alqur'ani. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan, qur'ani din kenan. An gane ko? Wa hudan wa rahma wa bushra, daidai alqur'ani kenan. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan. Ina fata an fahimta, daidai alqur'ani kenan. Ashe dan Allah ya ɗaukaki alqur'ani ala addini kullihi akan dukkan wani littafi na wani addini wanda ba alqur'anin ba, to alqur'ani an fifita shi akan sa, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai sun ki. Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga ummuna Aisha, Allah ya kare da gare ta. Qalat tace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa la yazhabu al-lailu wan naharu, dare da yini ba za su tafi ba hatta tuba da Lata wal Uzza, har sai an dawo kuma an ci gaba da bautar Lata da Uzza. Abin nufi ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama, yadda da aka bauta Lata da Uzza, kuma a ƙarshen zamani kuma a zo a bauta Lata da Uzza. Fa qultu ya rasulullah, sai ta ce ya manzan Allah, in kuntu la azunnu hina anzala Allah huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karaha al-mushrikun. Ni ko da na kasance ina zaton lokacin da Allah ya saukar da wannan aya anna zalika tamman, to addinin ya riga ya cika, shikenan kuma kafirci ba zai sake dawowa baya ba ya zo ya samu wata tacewa a duniya. Na ɗauka idan an cika addinin kuma shikenan. Haka tace da manzan Allah. Qala, sai manzan Allah ce innahu sayakunu min zalika ma sha Allah. Eh, addini zai samu daula a ban kasa, zai samu yaɗuwa, zai samu karbuwa iya lokacin da Allah ya so. Thumma yab'athu Allahu rihan tayyiba, sannan a ƙarshe Allah ya turo wata iska mai daɗi. Fatuwaffi kulla man fi qalbihi, fatuwaffi kulla man fi qalbihi mithqalu habbati khardal min iman. Wannan iska sai ta ɗauke ran dukkan wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon zarra na imani. Wato wata iska ce mai daɗi da Allah zai turo, ɗaya ce daga cikin alamomin tashin kiyama zuwanta. Idan ta zo za ta ɗauke dukkan rayukan mummune gaba ɗaya. Fa yabqa man la khaira fihi, sai ya zanto waɗanda za su yi ragowa a cikin duniya su ne wanda babu sauran alkhairi tattare da su. Fa yarji'una ila dini aba'ihim, sai su koma addinin iyayensu na da, na gargajiya, na bautar Lata da Uzza. Abin nufi dai, ko da kaga wannan hadisi cikin Sahih Muslim, alakarsa da wannan aya ita ce, ita ayar na nuna lokacin da gaba ta yi gaba da addini, addinin zai samu ƙarfi, zai yaɗu.
Amma kuma baya nuna idan ya yaɗu a ban ƙasa ya dawwama to shikenan. A'a, can kusa da tashin kiyama kuma Allah zai ɗauke rayukan dukkan mummune, sai ya zanto cewa kafirai ne lilis a ban ƙasa, a kansu za a tashi kiyama. Shi yasa manzo Allah ya ce mafi sharrin halitta a ban ƙasa su ne waɗanda suke riƙar masallatai a matsayin wurin binne mutane, ko wanda suke riƙar kaburbura a matsayin wurin yin sallah, masu yin sallah, masu masallatai akan kaburbura, a makwantai da sunan waliyai. Daga nan sai wanda kiyama za ta tashi a kansu, su ne mafiya sharrin halitta a ban kasa. Allah tsare mu. Sai Ubangiji ya ce mu.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل، ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Inna kasiran min al-ahbar, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhban, da masu ibadar cikin nasaranci da kiristanci, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin dukiyoyin mutane ta hanyar barna. Cin dukiyar mutane ta hanyar barna shine su halatta musu haram ko su haramta musu halal dan su samu wani abu a wajen mabiyansu, su ɓoye gaskiya dan su samu wani abu a wajen mabiyansu. La ya'kuluna amwalan nas bil batil, sannan wa yasudduna an sabilillah, suna kautar da mutane daga tafarkin Allah. Lafazin al'akalu da ya ce la ya'kuluna amwalan nas bil batil, malamai suka ce ubbira bil akli amma al muradu al manfa'a. Abinda ake nufi ba wai ci kadai ba, suna yin amfani da dukiyoyin, wala Allah ta hanyar ci, wala Allah ta hanyar tufafi, wala Allah ta hanyar abin hawa, wala Allah ta hanyar gina gidaje. La ya'kuluna amwalan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa ko ba sa fitar da haƙƙin Allah na zakka a ciki, fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai radadi. Yaushe za a yi musu azaba mai radadi? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da za a ƙona dukiyoyin a cikin wutar jahannama, a narkar da su su zama wuta. Fatukuwa biha jibahuhum, sai a rinka yi musu lalas da su, wato ana goga musu su a goshinsu, wa junubuhum, da sasanninsu gefen dama da gefen hagu, wa zuhuruhum, da bayansu, gadan bayansu. Sannan a ce da su haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance wa kawunanku. Fazuqu ma kuntum taknizun, ko ɗanɗani abin da kuka kasance kuna taskance. Wato kenan za a narka dukiyar, tumaki ne, shanu ne wanda baka bayar da zakarsu ba, kuɗaɗe ne na gida na waje, daloli, salin pound, sefa, nairori, baka fitar da haƙƙin Allah a cikinsu ba, ko menene za a tara su gaba ɗaya a narka su a cikin wuta. Fatukuwa bi haji bahuhum, alkayyu ai shine kamar abin da ake da guga, dutsen guga. Fatukuwa sai a riƙa goga wannan dukiyoyin, gashi sun narke da wutar jahannama. A jibahuhum, jiba jam'i ne na aljabhatu, goshi kenan. Wa junubuhum jam'i ne na kalmar aljamb, wanda yana nufin nan sashin da nan sashin. Wa zuhuruhum jam'i ne na azharu, wato gadan bayan mutum kenan. Anan za a rinka goga dukiyoyin nasu. Malamai suka ce me yasa aka ke banci waɗannan bangarori da ambato? Fuska, aka ce duk wanda ya ji daɗin dukiya ya ji ɗanɗananta, akan gane haka a fuskarsa tana kyalli saboda yana cikin yalwa, amma bai wa Allah godiya ba game da wannan. Suka ce sashi da sashi, ai a nan aljihu yake, haka za ka yi dan ka fito ko kuma ka ki fitowa da shi, haka za ka yi dan ka fito ka bayar ko kuma ka zira kuma ka kame ka ki fitowa da shi. Shine jibahuhum. Zuhuruhum kuma a nan gurin ne dukkan wani tufafi na alfarma da kasa, ai inda yake ɗaukan kaso mai tsoka shine gadon bayan ka. Dan haka a nan za a yi musu lallas da dukiyarsu, tufafin siliki da na alfahari da boyel boyel da menene mai tsada da ba su fitar da haƙƙin Allah ba suka moru da shi, za a yi musu lalas da shi a ranar tashin kiyama. A ce haza ma kanastum li anfusikum, Wannan shine abin da kuka taskance wa kawunanku. Sannan malamai suna tattaunawa dangane da alkanzu. Menene hakikanin alkanzu? Shin ɓoye dukiya kawai dan na ajiye dukiya ya zama alkanzu, ko kuma ya halatta in ɓoye in dai ina fitar da haƙƙin Allah? Abin nufi, ya halatta in yi ajiya, ya halatta in buɗe account a banki, ya halatta in ina da asusu, ya halatta ina da kadarori in dai na fitar da haƙƙin Allah. Kowa ya yarda cikin malamai, zance wanda yake shine na jumhurin malamai shine dalilai na shari'a. Ko abin da yara ke cewa malala gashin tinkiya makarin kirgi, ko ta kai haka yawa, in dai ka fitar da haƙƙin Allah a ciki ba ka yi laifi ba. Shi dalilai na shari'a suka nuna, shi dalilai na hankali suka nuna. Abinda aka ce dai ku ciyar, an fi ko min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum. Kaga min ɗin nan tabi'idiyya ce, an fi ku ba'dan wa abqu ba'dan, ku ciyar da wani abu kuma ku ajiye wani abu. Don shar'anta zakka ai sai dukiya ta yi shekara, to in ba ajiyewa ya za a yi ta shekara? In kullun ka samu zaka cinye a rannan, kullun ka samu ka cinye a rannan, ya za a yi ta shekara? Abinda Abu Zar al-Ghifari shi ya fahimta cewa in dai ka samu dukiya, ka samu wanda zaka ci a rannan kai da iyalinka, duk abin da ya ɗoru akan abincin wannan yinin kai da iyalinka, to haramun ne ka ajiye kwana a gida, dole ka bayar ga miskini. Shi a haka ya fahimta. Aka ce meye hujjar ka? Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana gaggawa, yana hanzari, ya fita daga masallaci. Aka ce menene? Yace wani haƙƙin Allah ne a gida na manta ban raba shi ba, nake ƙoƙarin in je in rabar. Sai ya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi kenan ba za ka ajiye ko sisin ko ba a gida, daga dai abincin rannan to na gobe shikenan ka dogara ga Allah, in goben ta yi ka samu. Haka Abu Zar al-Ghifari ya fahimta. Ya gina wannan fatawar, ya tara mutane a Sham daidai lokacin Muawiya yana gwamna a Sham. Muawiya ya kirawo shi ya ce wannan fatawar taka ta yi tsauri da yawa. Yaki sai ya kai shi kara wajen Usman dan Affan lokacin yana halifa. Sai Usman ya nemi ya zo Madina. Da ya zo Madina ya ce abin da ka fahimta ɗin nan ya yi tsauri da yawa, ba haka ne sauran mutane suka fahimta ba. Ana iya ajiye dukiya in an fitar da haƙƙin Allah. Shi kuma ce ba wani abin nan, matuƙar mutum abu ya ɗoru akan buƙatar yau, to in ka ajiye ya zama kanzu. Ranar tashin kiyama yukuwa tukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum. Usman da Affan ce to ina baka shawara ka koma wani ƙauye ka yi zaman ka, dan a nan gurin cikin gari zaka tara mutane su bi ka, dan duk wanda ya zo da wata fatawa sabuwa akwai masu yayi sai su bi shi ruhu a tafi. To sai Usman ya mayar da shi ƙauye Arrabza, a can ya rayu har ya mutu. Me ya kore shi? Ba wai dan baya jin tsoron Allah ba, yadda baya takawa ba, ya yarda da imaninsa da komai, amma wannan fahimtar sa ta shi kadai zai iya jan mutane ƙarshe kuma su zama fitina ga sauran. Dan haka Muawiya ya kawo karar shi wajen Usman, dan haka Usman ya mayar da shi Arrabza. Duk wannan yana cikin sira, duk wannan yana cikin hadisai, ko cikin Bukhari ko cikin Muslim ko sauran littattafai. Duk wannan idan ka zo ƙarƙashin wannan ayar, in kana son ka duba ko tafsirin Ibn Kasir ko waɗansu tafsirai da suke kawo riwaya, duk zaka samu wannan. Wato kenan a cikin rayuwa, in a yanzu na fahimci cewa yin amfani da tabar koda ɗin nan haramun ne, to akwai bambanci tsakanin ni in ɗauke shi ni kaɗai in yi da kuma in ce dole sai mutane kuma sun bi ni a kai. In na ware ni kaɗai nake ta yin kayana a gidana, ba tabar koda, babu talabijin, babu rediyo, babu agogo, babu komai, babu wata sallaya ma ta sallah sai buzu sai fata, ba na cin abinci sai a akwashi na itace, ba na shan kunu sai a cikin wato ainihin abin da gidauniya, sai a cikin duma, ba na amfani da kwano, ba na amfani da food flask. Sai a ce to wannan taka ce ta kai kaɗai, je koma gefe kai ta yin kayanka. Amma kira zuwa ga wannan sai ya zama fitina ga al'ummar musulmi. Ɗauko wani abin da kun yi ijma'i kai da su kun yi ijma'i akan ababai 1000 ko 1200 ko miliyan, ɗauko su kai ta kira mu daga sunan da yawa. Me yasa sai ka ɗauki wanda ka saba musu su duka sai kai kaɗai? Ina fata an fahimta. Ma'ana idan mutum yayi shuzuz shi kaɗai akan fatawa, to zai je aiki ne da ita shi kaɗai, yadda Mu'az ya je aiki da fatawarsa shi kaɗai har ya mutu a garin ƙauyen Arrabza, a nan ya mutu. Abu Zar kai nake so in ce, Abu Zar Al-Ghifari har ya mutu a can ya mutu, ba wanda ya cuta, ba a cuce shi ba, bai cuci kowa ba, bai kawo al'ummar musulmi fitina ba, bai tayar da hayaniya ba. Shikenan sai aka zauna lafiya. Sannan kuma Allah zai hukunci ranar tashin kiyama. Muna da tabbacin sahabi ne, idan yayi daidai yana da lada, in yayi kuskure ma yana da lada, tunda ba dan san zuciya yayi ba. Amma ɗaiɗaikun mu irin ni, irin Malam Sa'idu, irin ka, irina, ba lalle ba ne mu ko mu zanto mana da irin wannan matsayin nashi. To shi mai wannan matsayin ma ba a bar shi ya tallata cikin jama'a, ballantana ko ni ko kai ko shi.
Kaga wannan shine ka'ida ta gaskiya. Dan haka alkanzu ba a kiran abu da suna alkanzu sai abin da mutum ya ki fitar da haƙƙin Allah a ciki, bai fitar da zakarsa ba, to ya zama kanzu. Dukkan mai dukiyar da bai fitar da zakarta ba, to za a rikida ta ranar tashin kiyama ta zama wuta a kona shi da ita. Hadisi na Bukhari da Muslim kuma ya nuna za a rikida ta ranar tashin kiyama ta zama katan maciji kumurci mai kora aka ta zo ta kanannaɗe mutum, ta tale bakinsa, tana masa tsartuwa ta dafi, tana cewa ana kanzuka, ana kanzuka, ana maluka. Da haka kenan dukkan wanda yake akwai zakka bai fitar bai tabbatar wannan shine abin da ke jiransa, sai fa in ya tuba yayi maza ya fitar da haƙƙin Allah a ciki. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi. Malamai suka ce me yasa aka ce wala yunfiqunaha a madadin wala yunfiqunahuma? Tunda an ce az-zahab an ce al-fidda, ai da sai a ce wala yunfiqunahuma a madadin wala yunfiqunaha. Suka ce akwai ire-iren wannan wajen ainihin wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashiina a madadin wa innahuma, tunda an ce as-sabr an ce kuma as-sala. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha a madadin ilaihima. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu a madadin wa la tawallaw anhuma wa antum tasma'un. Suka ce ga ka'ida ta larabci idan an ambaci ababai guda biyu a iya wadatuwa da lamirin ɗaya ba sai an kawo ɗayan ba. Akwai wannan a larabci. Sibawaihi yayi maganarsa a cikin littafin Alkitab, ya ce nahnu bima indana wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu. Nahnu bima indana wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu. Kaga ya asalin zancen nahnu bima indana raduna wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu, amma sai shafe raduna, radin da ya kawo ta wadatar da shi. An gane ko? Da ire-iren su a cikin harshen larabci. Sai Allah ya ce ne wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wannan shine abin da kuka taskancewa kawunan ku, dan haka ku dandani abin da kuka kasance kun taskancewa kawunan ku. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, ya ce ta'atil iblu ala sahibiha ala khairi ma kanat. Za a kawo raƙuma a koro su akan mai su suna tattaka shi, suna cikin mafi kamalar siffarsu, sun ƙoshi bulbul da su, sai a koro su su rinka tattaka mai su. Idza huwa lam yu'ti fiha haqqaha, idan bai bayar da haƙƙin Allah ba na zakka a ciki. Tata'uhu bi azla bi akhfafiha, raƙuman za su riƙa taka shi da kofatan su. Wa ta'atil ghanamu ala sahibiha, za a koro tumaki da awaki a bisa ga mai su, ala khairi ma kanat, a bisa ga mafi kamalan siffarsu, sun ƙoshi bulbul, sun yi kitse, sun yi kiba, sun yi nauyi. Idza lam yuti fiha haqqaha, idan bai bayar da haƙƙin Allah ba, tata'uhu bi azlafiha wa tantahuhu bi quruniha, za su rinka taka shi da kafafunsu, sannan kuma su ruka sukan shi da kahonninsu. Qala, manzon Allah ya ce wa min haqqiha an tuhlaba alal ma'i. Qala wa la ya'ti ahadukum yawm al-qiyamati bi shatin yahmiluha ala raqabatihi laha yu'ar fa yaqulu ya Muhammad fa aqulu la amliku laka shay'a qad ballagtu. ولا يأتي ببعير يحمله على رقبته له رغاء فيقول يا محمد فأقول لا أملك لك شيئا قد بلغت. Manzo Allah ya ce kada mutum ya zo ranar tashin kiyama yana ɗauke da akuya tana me me akan wuyansa, ya biyo ne yana cewa ya Muhammad, wato ya manzan Allah, sabaki in tsira, ka cece ni mana. Manzan Allah sai ce da shi la amliku laka min Allah shay'a, bana wadatar maka komai a wajen Allah, kad ballagtu, tun a duniya na isar, kai kuma ka ji ka ki yin aiki. Sannan mai raƙumi ya zo da ƙatar raƙumi a ɗauke da shi a wuyansa. Kaga baka taɓa ganin wani mutum ya ɗauki raƙumi ba, amma a kiyama zai faru. Raƙumin yana kuka, yana kuka, fa yaqulu ya Muhammad, mai raƙumin ya ce ya manzan Allah, ya Muhammad, wato sabaki, ma'ana ka cece ni. Manzan Allah ce la amliku laka min Allah shay'a kad ballagtu, bana wadatar maka komai daga wajen Allah, na riga na isar. A taƙaice da waɗannan ayoyi ya ƴan uwa, ko gaba wannan ta aya da sauran hadisan da ake kawowa don fassara ta, suna razanarwa, suna firgitarwa dangane da dukkan wanda baya fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. To sai mu dakata anan, abin da ya zama daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Sai mu.